To saboda haka wannan shine da Juma'a da irin sharaɗanta. Maganganun suna da yawan gaske ƙwarai da gaske, da hukunce-hukunce har yanzu suna ciki a cikin littattafai na fikihu. To Allah subhanahu wata'ala ya ce da farko fasawa ila zikirillah. An ambaci zikiri sau biyu. Zikirin farko mun faɗa shine huɗuba, dukan waɗansu aikace-aikace na sallar Juma'a. Daga nan ce idan kuma an idar da sallar Juma'a, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sannan shi wa zakurullaha kathiran, kuma ku ambaci Allah subhanahu wata'ala da yawa. A ranar Juma'a akwai sa'a wacce ita kaɗai take ɓanta da wannan muhimmiyar sa'a, wacce duk wanda ya dace da ita ya yi addu'a a cikinta, to Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa. Maganganun malamai da yawa ya kai 30, kuna iya duba littattafai na malamai inda aka irin wannan saɓani iri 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 iri. A ciki akwai Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad, juz'insa na 1 na Sheikh Ibn Qayyim Jauziya, almajirin Sheikh Ibn Taymiyyah, wanda a ƙarshe duk ya kawo waɗannan saɓanin, amma a ƙarshe ya tantance lallai lallai abin da aka samu daga sahabbai suka tabbatar ita sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a bayan sallar la'asar ɗin nan dai. To sai ya zama lokaci ne wanda Allah ta'ala ya baiwa musulmi ko kowa ya zaɓi abin da zai yi, kowa ya zaɓi tijarar da zai yi, kuma sannan ya ce kuma ku yi zikiri da yawa. To su sai ya kasance su waɗanda suke jagorori na ɗariƙun sufaye, su sai suka zaɓi wannan sa'ar, tunda ita ce tafi kowace irin sa'a a sati falala. Ita ce aka samu garanti daga Allah subhanahu wata'ala zai karɓi addu'a. Ita ce aka samu garanti Allah ta'ala ya yi izinin a yi zikiri da yawa. Babu wata sa'a da take a wannan a duk ranaku na mako da ranakun shekara sai ranar Juma'a take da wannan. Saboda haka suka sadaukar da duk wani abu da za su yi, cinikin ne meye, duk wani abu da za su samu suka haƙura, suka keɓe wannan rana kawai saboda zikiri, su yi alwala, su zama masu tsarki, kuma a ɗakin Allah, kuma a guri wanda ya kasance mai tsafta, masallaci, kuma su yi ƙawanya. Kowanne shari'a ta zo da shi. Su yi ta yin zikiri har faɗuwar rana. Wannan da Allah alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? A yayin da waɗansu kuma tunda ‘yanci ne, wani ƙila shi kuma zai amfani da wannan lokacin ko saboda ya je ya yi wasannin da za a kallace kamar bal da sauran irinsu, ko kuma ya tafi kallo, ko ya tafi wani gun na shaƙatawa. Wani kuma ya zaɓi ƙila ko ya ziyarci ‘yan uwa ne ko ‘yansu abokai. Wani kuma ƙila ranar Juma'a yake tafiya a wannan sa'ar wajen zance wajen budurwarsa. Wani kuma sannan suke zama su zauna irin majalisa ɗin nan su yi ta shaci faɗe, rediyo mai jini da sauran irin wannan. Kowa dai ba a hana shi ya zaɓi abin da zai yi ba, shi kenan kawai. Amma waɗansu sukan zaɓi har ma abin da ba halal ba ne a wannan lokacin. Ka taɓa jin wanda dan sun zaɓi wannan lokacin suna yin abin da suka dama an zarge su? To sai lokacin da su kuma masu bin ɗariƙun sufaye su ma Sun zaɓi wannan lokacin shi su ma su tafiyar da shi a abin da ya shafi bin Allah, zikiri, wanda shi ne ya fi kowanne irin abu muhimmanci a addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda sai ta kansa ne ma ake shiga Musuluncin. Ayoyin Alkur'ani cike suke da zancen zikiri. In an ce za a faɗi wata magana mummuna ko a sai baki, shin an yi adalci? Me yasa wa'yancan su ba za a yi musu magana, waɗanda su ba bin Allah ɗin suke ba? Kuma sannan akwai wani hadisi wanda yake kudusi ne, Allah Ta'ala yana cewa duk wanda ya kasance kuma zikiri ya bar abin da ya kasance na bukatunsa, neman bukatunsa, neman alheri, neman kuɗi, neman lafiya, neman kowace irin nasara, ya bari ya koma ga ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sai Allah Ta'ala ya ba shi duk waɗancan ɗin fiye da abin da ya baiwa kowa wanda shi ita fi neman ba zikirin yake ba. Sai Allah ya ba shi, ya biya mar buƙata fiye da ta waɗancan. Kuma ga ladan zikirin har yanzu. Ƙaunya da yin zikiri, kun san shi ma hadisai ne ingantattu, akwai mala'iku na musamman waɗanda Allah Ta'ala su kuma aikinsu wannan special duty ne. Wannan kawai shi ne aikinsu, neman a ina ne aka yi ƙawanya ana zikiri. Duk wanda ya samu, rigirgi ake a sanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala bayan ya san komai. Idan suka samu, to za su ga sauran mala'iku da suka bazama a faɗin duniya suna neman irin wannan gurin. Idan waɗansu suka samu gurin, to za su yi ta ƙoƙari su sanar da 'yan uwansu, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, gashi an samu ana a unguwa kaza, a gari kaza. Sai su gaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa gashi mun samu ana yin zikiri ɗin a guri kaza, a unguwa kaza, gari kaza. Sai Allah ya tambaye su bayan ya san komai, me kuka samu, me kuka ga suna nema? Suna neman aljanna ne. Sun taɓa ganin aljanna? A'a. Da sun gani ba, ai da zikirin ma da zai da sai ya fi wannan. Me kuka ci? Suna neman tsari, suna neman tsari da wuta. Sun ga wutar? Ba su gani ba. Da sun gani ba, da sai sun tsananta zikirin da neman tsari da ita fiye da yadda suke. Shi to ku zama shaida, duk na gafarta musu. So daga duk wanda ya shiga cikin zikiri, da'irar zikiri aka yi da shi, wannan gafartacce ne, saboda ƙaul as-sadiqul masaduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Kai ba ma shi ba, wanda ma ya zo ko kallo ko tsegumi ko jiran wani da yake da buƙata a gurinsa, idan an gama sannan ya gaya masa bukatarsa, har shi ma an gafarta masa. Saboda lokacin da Allah Ta'ala ya ce duk an gafarta musu, sai wani mala'ika ce, a ai akwai wani, shi wannan ba a cikinsu yake ba, ya zo gurin wani ne. Shi a hadda shi. Ba ku sani ba ne, hum qaumun la yashqa bihim jalisun. Ai su mutane ne wanda duk ike tare da su suka tara zama da shi, kowane ne ba zai tsiyata ba, ba zai zama ɗan wuta ba, ba zai zama marar arzikin duniya da lahira ba.